Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na muku barka da shiga wannan gida mai albarka, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Sannan muna roƙonka da cewa idan wannan ne farkon shigowanka wannan gida namu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna alaman ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon abubuwan mu za ka samu. Kamar yadda kuka sani, yau da muka zo muku da labarin wani sabon waƙa da mawaƙi Ado Isa Gwanja ya yi, wanda ta jawo cece-kuce a kai a arewacin Najeriya. Wato waƙar da ya yi ta ne akan mai suna Cas. Zai wuya ce wanda kana riƙe da babban waya ko kana ɗan shiga kafafen sada zumunta ce baka san waƙar ba. Wannan waƙan dai ana ta cece kuce ne akan cewa in dai ya riga ya saki waƙar nan, to za ta ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata da maza na zamani da ake ciki, wanda har wanda wani lauya ya ce zai maka shi a kotu da sunan cewa zai kai ƙungiyar 'yan Hisba ne ko mene ma. To wannan shine cikakken bayanin da lauya ya ce zai kai Hisba kotu akan waƙar da Ado Gwanja ya saka ko ya yi mai suna Asosa, wato Cas. Wato idan har suka bari ya saki waƙar nan da kwana 3, inda ba su hana shi ba kuma ba su hana ya saki kada ya saki waƙar ba, za su kai shi kotu, za su kai ƙungiyar Hisba da kwana 3. Sai dai ciki ba su yi nasarar hakan ba, don har an yi fira da shi a gidan rediyo na FR, wato a Kano, ga bayanan da ya yi.
Tun da fara dai wani lauya ne mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandu ya baiwa hukumar Hisba da hukumar tace fina-finai wa'adin kwanaki 3 da su ɗauki mataki kan wata waƙa da lauyan ya zargin cewar ta saba da tarbiyyar Malam Bahaushe. Lauyan, wanda ya miƙa ƙorafi ga gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ta hannun ofishin sakataren gwamnati, ya ce akwai buƙatar taka wannan waƙa birki.
A mun wayi gari da wata fitina, wata waƙa mai suna wai Cas, kan cewa zaka ga mata a social media suna rawa ta rashin mutunci. To wannan maganar a wannan ba daidai ba ne ba, kuma ya saba da al'adar mu, musamman mu mutanen Kano an san mu da kawaici. So bisa haka muka ga ya kamata mu gaggauta yin ƙorafi wurin hukumomin da suke da haƙƙi akan tace irin wannan abubuwa kafin ya kasance sun fitar.
To sai dai da na tuntuɓi mawaƙi Ado Isa Gwanja, ya ce sai bayan da ya gama shan wahala babu wanda ya taimake sa da aiki za a zo a ce dakatar da waƙa. To jama'a masu sani cewar tuni ya sayar da wannan waƙa.
Akwai mawaka da dama a Kano suna kuma yin waƙoƙinsu, kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Bana ɗaya daga cikinsu, saboda ni in nayi waƙoƙi na, waƙa ta alhaki na ce ni kaɗai. Wannan waƙar da na kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zan ce ne ya matsa min har mun yi cinikinta na siyan masa, kuma ba ɗan garin nan ba ne. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙarsa. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi, kuma sai lokacin da na gama hozilin dina na sha wahala ta, Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na, sai kuma a ce mini in dakata.
Ado Isa Gwanja ya ce batun da ake yi na kalmomin da ya amfani da su a waƙar dukkaninsu suna da asali a harshen Hausa.
Al'adar Malam Bahaushe akwai cas, akwai asosa. Ba wani Bahaushe da bai san kalmar asosa a ina aka fara jiyo ta ba. Ina aka fara jin kalmar cas da asosa ba. Duk wani wanda ya tsufa, kakanninmu da iyayenmu na da duk sun san kalmar, sun yi amfani da ita a dandalillukan su na rawar na jin daɗin su na ƙauye.
Da yake mai da martani kan batun da wasu ke yi na cewar waƙar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida.
Amma magana tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta.
Kana nufin waƙa ka ba ta da alaƙa da wani lalata tarbiyya da ake zargi?
Ne alaƙa ta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home? Daga gida take fitowa. Duk wanda tarbiyyarsa ta lalace daga gidansa ta lalace. Duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya riƙe gidansa ba ne, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin Musulunci mai sauƙi ne. An riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai Ado Gwanja ka masa akan mi?
Tuni dai wannan waƙa ta Cas ta fara ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin na TikTok, inda mabiya shafin suke hawa waƙar tare da tiƙar rawa babu ƙaƙƙautawa. Kafin wannan waƙa dai, Ado Gwanja ya saki wata waƙa mai suna War, wadda ita ma ta yi sharafinta a shafin na TikTok. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Kamar wani ɗan abi na mini yawo.
Kun ji dai bayani daga bakin mawaƙin Ado Gwanja kuma da suka kaya a gidan rediyo. Daga nan nake cewa mun bar ku lafiya.
Sanya abin ya sha masa kai. Wai ya haka.